Ina so fara da godiya ga Allah da ya ba mu dama muka zo wannan muhimmin taro. Ina so kuma in gode muku, ku shugabanni na Arewa da sarakuna da limamai da malamai da shugabanni na 'yan kasuwa da suke wannan jiha ta Edo, da shugabannin jam'iyyu maza da mata da suke wannan wuri, da shugabanni na Kwankwasiyya da sauran duka wanda suke wannan wuri, salamu alaikum. Na farko ina so in gode muku ƙwarai da kuka amsa wannan gayyata, duk da an ba da ɗan ƙanƙanin notice, amma ga shi alhamdulillah duka wanda aka gayyata ga su sun zo, kaɗan da ba su samu damar zuwa ba sun turo da wakilci. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske. Bayan wannan ina so in gode muku saboda yadda kuka baro jihohi na Arewa kuka taho nan domin inganta tattalin arziki da kuma ƙulla zumunci da mutanen da suke wannan sashi na Najeriya. Bahaushe ya ce tafiya mabuɗin ilimi. Dukkaninku nan muhimman mutane ne, waɗanda ma kuke shugabanci muhimman mutane ne. Saboda haka ya zama wajibi a irin wannan lokaci mu zo mu ba ku shawara ko mu ƙarfafa muku gwiwa ku yi abin da ya dace. Duk wanda yake ƙasar nan ba wanda bai san halin da muke ciki. An samu manya-manyan kurakurai, amma dole za a samu hanyoyi wanda yake za a gyara su cikin yardar Allah. Ɗaya daga cikin gyara wannan kurakurai shi muke ƙoƙarin mu yi, shi sa muka zo nan. Kuma kurakuran nan suna da yawa. Akwai namu, akwai naku, wanda in muka gyara namu, kuka gyara naku, ina ganin rayuwa za ta fi mana sauƙi, musamman a wannan sashi na Najeriya. Kafin in zo maganar abubuwan da za a gyara, ina son jawo hankalinku da cewar ku yi ƙoƙari ku sa 'ya'yanku makaranta a nan, ga musamman wanda suka kawo iyalansu. Ko me za ka yi, ka maƙalƙasa ka sa su a makarantar da ta dace mai daraja a nan. Rashin sa yara a makarantu da 'yan Arewa suka yi a baya a kudu ya jawo mana babban matsala, wanda da kakanninmu da suka shigo wannan ƙasa sun yi abin da ya dace, ba a buƙatar Rabiu Kwankwaso ya shigo nan har ma ya yi wasu abubuwa waɗanda suke na kawo sauƙi ga mutanen Arewa. Domin ko shakka babu, da tuni an sami Rabiu Kwankwaso da yawa kuma wanda suka fi shi. Amma duk da wannan abu da aka yi, har yanzu ba ta ɓaci ba. A hanzarta a kula sosai da harkar ilimi na zamani da kuma ilimi na boko, wanda yake yana da matuƙar muhimmanci a harkar rayuwarmu ta wannan zamani. Zan so a ce nan gaba kaɗan, a lokacin muna raye, Mu shigo wannan sashi mu tarar da muhimman mutane suna koyarwa a jami'o'i, suna kwamishinoni, suna manya-manyan sana'o'i, suna yin abubuwa wanda za mu yi alfahari da su gabaki ɗaya. Wannan kuwa ba zai yiwu ba sai an karɓi tsari na harkar ilimi. A ɓangaren siyasa, kun ga yadda abubuwa suka kasance. Na yi murna ƙwarai da gaske da na ji da yawa wasu suna cewa su ga matsayinsu a jam'iyyar APC, amma kuma yanzu sun dawo PDP. Ina taya ku murna, ina taya ku murna gaba ɗaya. Ita kanta APC ɗin nan muna cikin waɗanda muka yi mata aiki har aka kafa mulkinta a ƙasa, aka kafa mulkinta a jihohi da ƙananan hukumomi shekara ta 2015. Amma mu tuni Allah ya nuna mana cewar wannan jam'iyya ba jam'iyyar bi ba ce, kuma duniya ba lahira ba ce ga malaman mu. Da yadda ka ga zafi za a cutar da jama'a, to hijira sai ta zama wajibi. Kafin wanda suka ce nan sun bar APC sun dawo PDP, tun da su yau suka dawo ko a ɗan tsakanin nan zuwa na, to kuma an ce baƙon safe sai yau na yamma zuwa, barka da zuwa, saboda haka ne muku barka da zuwa. Sanda aka kafa gwamnati 2015, mun ɗauka abubuwa za su yi kyau a Kano, su yi kyau a ƙasa. Amma sai aka wayi gari saɓanin haka ne yake faruwa. Abubuwa suka kai wani matsayi wanda muke ganin zama a ciki ba zai zama mana alheri ba, kuma zai zama wa jama'a da muke wakilta waɗanda suka san abin da suke yi alheri ba. Wannan shi ya sa muka ɗau matakin da ya kamata. Kuma yanzu dai kuna gani inda wasu suna zaton abubuwa za su gyaru, to kowa ya san abin da yake faruwa. Kuma kullum su da kansu a maimakon su ce da mu ku yi haƙuri, gyara ya kusan zuwa, abu zai kyau, su da kansu suke cewa a daɗa ɗaura belt, cewa gargadar da za a shiga gaba ta ma fi wacce ake yi a halin yanzu. Wannan muna ganin ba daidai ba ne, ko muna ganin kasawa ne. Sanda muke aiki shekara ta 2014 zuwa 15, abin da muke zato shine abin da yake faruwa a kan wancan lokacin za mu gyara shi, ƙasa ta yi kyau. Malamai sun taka rawa da ku sarakuna, musamman a arewa, wajen kawo wannan gwamnati. Na tabbata duk wanda yanzu baya jin kunyar abin da ya yi, gudunmuwar da ya bayar, to zai wahala ka ce yana da kunya, domin abin da ka kawo kullum so kake yi ka ga ya gyaru. Wannan zaɓe, zaɓe ne muhimmi a gurinku, kuma babban abin da muke so shine mu zo lokacin da ya kamata mu muku magana, ku yi abin da ya dace. In an kafa gwamnati kuma mu duba inda za ku samu gata. Domin mu a Kano ne muke karin magana, muke cewa ba a aikin banza a Kano. Duk kaga ɗan Kano ya bi abu a guje, to akwai magana. Ba haka kawai yake yin wannan gudu ba. Shi sa muke cewa ba a aikin banza a Kano. Ba ma so ku je ku yi aiki, domin wasu dama a cikin ma aikin kuke, kuma a yi a gama ya kasance babu wani abu takamaimai wanda 'yan arewa za su samu wanda suke cikin wannan jiha. Burinmu shine Mu ga su me matsalolinku, inda za mu samu muku daraja da gindin zama a matsayinku na 'yan Najeriya wanda kuka zaɓi ku zauna a wannan jiha, yadda yake za a mutunta ku, a daraja ku, yadda yake in kun faɗi magana za a ji, domin an san kun yi abin da ya dace. To in ba an tsaya abin an sa shi a saiti ba, duk watakila ga baki ɗayan kuma sai ku je ku yi abin da ake son ku yi. Amma ba an tsara abin yadda ya kamata ba, an saita shi, to in ka yi aka ci zaɓe, in ba an san ka ba da tabbas za ka zaɓa ba, to sai a zo tunda kowa ma aka ci sai ya ce ya yi shi ta yi zaɓa. To wannan shi ne muhimmin dalilin da ya sa na zo, domin su mu yi magana da su, mu ce ga mutanen da muke da su masu daraja waɗanda za su yi aikin da ya dace, amma kuma muna da bukatu in Allah ya sa aka yi nasara. Muna sa ran yawancin 'yan siyasa yayin da suke neman kujera, mafiya yawa in ka ce ga matsala, ga abin da kake so a yi, za su yadda, za su ce za su yi. To mu muhimmancinmu shine mu ne shaidu. Idan ba su yi ba, duk wanda zai zo yi gwamna nan gaba da ma wanda suke yi din, duk mu ne a gwamna. Yanzu babu wani yayanmu a cikin gwamna, ballantana ya ce ba za a ba shi shawara ba ko ba za a gaya masa gaskiya ba. Saboda haka nake so ga baki ɗayan ku nan, da waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP da ma waɗanda suka shiga PDP yau, duka ku haɗu ku yi aiki, ku yi magana da 'yan uwanmu na cewar a zo a haɗu a yi aikin da ya dace. Waccan jam'iyya kun ga da ta lalace a sama, ta lalace kusan ko a ina. Yanzu lalacewa ma kuna ganin wanda aka ce shi ne shugaban kamfen na wannan jiha wanda aka turo daga Abuja. Dukkanin ku kun san shi. Kun ga idan ban da shi kunya ba ta ishe shi ba, idan ban da waɗanda suka turo shi su ma kunya ba ta ishe su ba. A yanayin yadda suka samu kansu, bai kamata a turo shi a ce ya je wata jiha a zira ido a gan shi ba. Muna nan, kuna wannan gari, kuna wannan gari. Nake jin labarin babban roundabout an sa hotuna ana ta haskawa. Idan da kunya, shi kansa wannan abin kunya ne. Idan da da san jama'a, shi kansa ya san abin kunya ne ga duk mutumin da yake sa riga irin tasa, da mutumin da yake addini irin nasa, da mutumin da ya taho daga ƙasa irin tasa, wannan babban abin kunya ne. Amma harkar siyasa an kai matsayin da yanzu mutane marasa daraja ta ƙarshe sun shiga cikinta, kuma Allah ba abin da baya yi, abin da ya so shi yake yi. Allah ya ɗauki hannunmu da lokacinmu da tunaninmu aka sashi a wannan tsari, zaton an san shi, ashe ba san shi ba. Dama an ce in kana so ka san mutum, to ka ba shi kuɗi ko wani mulki ko wata daraja, daga nan nan za ka gane ko na kirki ne ko saɓanin haka. Wannan mutane suna ba mu kunya. Wannan mutane ina zaton da irinsu ne da darajar da ake ba mu ma a wannan ƙasar, komai ƙanƙanta ta yanzu, wataƙila da ba ba mu ta ba. Banda wannan, na samu labari a cikin mutanen da suke turowa, har sun turo masu ci da addini. Ka san Kano, ko da mai ka zo an fika rashin kunya iri-iri, ko wacce ce ka zo a Kano ita ce hedikwata, sai ka sami wanda ya fika haka ma kunyar. Duk muna nan masu ci da addini na Kano hedikwata sun shigo wannan jiha.
Suna bi suna magana da mutane. A wannan harkar da muke ciki, ba wanda zai mu ƙyale shi ya sake ci da addini ko ka zo ka ci da zaluncin mutane, don mafiya yawa mu a cikin zaluntar mu ake. Amma da wasu dalilai sun sa jama'a sun yi shiru ana tafiya. Amma duk mutumin da ka gani da yake ɗakin nan, ko ma a waje ko ina yake, in ka je ka buɗe zuciyarsa, sai ka ga ƙurji na damuwa da irin abubuwan da suke tafiya. Waɗansu guraren rashin tsaro, jihohinmu kafin wannan lokaci ita ce hedikwatar zaman lafiya. Ba ma ka tunanin, talaka bai taɓa tunanin ma zai je gona a kama shi ba. Kafin wannan tsarin, talaka bai taɓa tunanin za a je a kashe shi ba gaira babu dalili a cikin ɗakinsa ba. Kafin wannan lokaci ba wanda zai yarda cewa za a je a kama ka a sa ma haraji, sai an sai da gonarka da shanunka da sauran dabbobi kafin ka a sako ka. In an sako ka ma baka sani ba gobe ko su sake dawowa. Kuma duka an yi haƙuri, kowa ya shiru. Wannan abin takaici ne. Wannan kuma amsarsa shi ne dama ta zo, ko yanzu ko gobe ko da yaushe. Dimokuraɗiyya kenan. Kowa ya ƙari shegantakarsa tun daga sama har ƙasa, su gama zalunci. Lokaci idan ya zo, mutane su fito su yi aiki, su zaɓi abin da suke so. Kuna gani abin da ya faru a Kano. Mun fito an yi zaɓe, an kada su, amma saboda zalunci sai suka ce Kano ba za su bata hannun 'yan adawa ba, kamar Kano ta kakarsu ce, kamar suna ci da wani a Kano ko suna ci da wani a Kano. Me ya haɗa biri da gada? Amma suka zo ta ƙarfin tsiya da 'yan sanda da 'yan waye da su security da INEC da waye, babu kunya, ba mutunci, ba daraja. Suka zo suka ce wani inconclusive. Inconclusive ɗin nan, wasu daga cikin ku 'yan Kano ne, sun san yadda aka yi. NPC ba su yi zaɓe ba, suka je suka rubuta, aka tafi kotu, sun kashe ko'ina har kotu. Aka zo aka ƙwace, aka ba minority, mutane 'yan kaɗan ƙalilan azzalumai, wanda inda ana ƙasa mai adalci ce, wa'annan mutane an zo an ce ma ga mulki ma ba su karɓa. To duk wannan abubuwa ne wanda suke da takaici, wanda muke fatan a soma gyara tun yanzu. Abin da yake akwai shine yayin zaɓe a fita a yi zaɓe, kuma an yi zaɓe a kula sosai, domin harka kake yi da azzalumai da ɓarayi. A tabbatar da an kare akwatu, musamman matasanmu a gaya musu, a tabbatar da an yi abin da ya dace. Na tabbata inda za a sake zaɓe a Kano, wannan mutanen da sun sha mamaki. Mutum ba kaki yake sawa ba ko yana yafa fatar waye a Kano yanzu, in ka zo ka shigo Kano ka ce za ka sake mana rashin mutuncin da suka yi mana a 2015, muka ƙyale, muka gaya wa matasanmu su haƙura su ƙyale su, tunanin za a yi mana adalci. Aka zo har ƙarshe muka gane sama da ƙasa da gefe da gefe duk gabaki ɗaya babu masu adalci ko guda ɗaya. Saboda haka lallai ya kamata a tsaya a jajirce sosai, a yi abin da ya dace. Duka wannan tsari mun ga abin da suka yi a Kano, mun ga abin da suka yi a maƙotanku Kogi. Idan aka ƙyale su, shi za su sake. Kuma inda sake yin da za su yi, za su bar mutane su yi sana'o'insu, su ƙyale mutane su yi harkar ilimi, su ƙyale mutane su kawo musu abubuwa na alatin da ake bayarwa ko'ina a duniya. Kaga da ba matsala. Amma yanzu duk wanda ya zaɓi wannan mutanen, ya zaɓi yunwa, ya zaɓi fatara, ya zaɓi rashin sana'a. Dukkanin gurin da kuke kasuwa shaida ne.
Saboda babu niyya mai kyau, duk abin da za ka yi zuciyarka ba kyau, aikin ka ba zai kyau. Ga wanda kuka je Kano ko kuke 'yan Kano, kun ga abin da shekara 4 muka yi a jihar Kano, shekara 4, yadda aka kawo abubuwa. Wani yana cewa da za a je a tsame abin da muka yi a shekara 8 a Kano, Kano ta koma babban guri wanda yake ba na zamani